To yanzu kuma sai a gyara zama domin saurari cikakkun labaran duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanansu. Ƙasashen yankin tekun Farisa sun yi Allah wadai da harin ta'addanci na birnin Shiraz. Tsohon jami'in diplomasiyar Birtaniya ya ce ƙasarsa na da hannu a juyin mulkin shekarar 1953 a ƙasar Iran. Gwamnatin Niger ta kira jakadanta a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast da ya dawo gida. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. David Owen, tsohon sakataren harkokin wajen ƙasar Birtaniya, ya buƙaci gwamnatin ƙasar ta amince da cewa tana da hannu a juyin mulkin da ita da ƙasar Amurka suka shirya wa Firayim Ministan ƙasar Iran Dr. Muhammad Musaddiq a shekarar 1953. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto jaridar The Guardian ta ƙasar Birtaniya ta nakalto Owen na faɗar haka a daidai lokacin da ake cika shekaru 70 da juyin mulkin. Ƙasashen Amurka da Birtaniya dai suka shirya juyin mulki wanda ya kau da zaɓaɓɓen firaministan ƙasar Iran na lokacin Dr. Muhammad Musaddiq kan kujerar firaministan ƙasar, saboda gwamnatinsa ta sami nasarar maida kamfanin haƙar man fetur na ƙasar wanda Birtaniya take kula da shi ya zama na ƙasa. Banda haka, juyin mulkin da hukumomin leƙen asiri na M16 da kuma CIA suka shirya ya dawo da Sarki Sha kan kujerar sarauta ƙasar Iran bayan da ya arce ya koma ƙasar Italiya saboda boren da mutanen ƙasar suka yi masa. Turawan da sun sa wata kotu ta yankewa Musaddiq hukuncin ɗaurin shekaru 3, sannan ɗaurin talala bayan haka har zuwa ƙarshen rayuwarsa a shekarar 1967. Ƙasashen Larabawa a yankin tekun Farisa sun yi Allah wadai da harin ta'addancin da aka kai kan hubarin Shah Cheragh a birnin Shiraz na kudancin ƙasar Iran a ranar Lahadin da ta gabata. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto ma'aikatar harkokin wajen ƙasar UAE, wato haɗaɗɗen daular Larabawa, na faɗar haka a jiya Litinin. Ta ce ƙasar ba ta goyon bayan dukkanin al'amura na tashe-tashen hankula, daga ciki har da harin ta'addancin da aka kai kan hubarin Shah Cheragh na birnin Shiraz. Har ila gwamnatocin ƙasashen Oman, Qatar, Bahrain, Kuwait duk sun yi Allah wadai da hare-haren na Shiraz. Akalla mutane biyu ne dai suka yi shahada, sannan wasu takwas suka ji rauni a lokacin da wani ɗan ta'adda ɗan ƙungiyar Daesh ya shiga cikin hubbarin Shah Cheragh a birnin Shiraz da ke kudancin ƙasar Iran, ya yi taɓarin wuta kan mai uwa da wabi a kan masu ziyara a hubbarin, amma jami'an tsaro sun kama shi da ransa bayan wani lokaci. A ranar 22 ga watan Oktoban shekara ta 2022 ma dai wani ɗan ta'addan na ƙungiyar Daesh ya kai irin wa'annan hare-hare wanda ya kai ga mutuwar mutane 15, daga ciki har da mata da yara. A yau 15 ga watan Oktoban shekara ta 2023 ne gwamnatin Taliban ta ƙasar Afghanistan take cika shekaru 2 da shiga birnin Kabul, babban birnin ƙasar, bayan mamayar shekaru 20 da ƙasashen Amurka da ƙasashen yamma suka yi wa ƙasar. Kafafen yada labarai na ƙasar Afghanistan su ba da labarin cewa yau Talata 15 ga watan Agusta hutu ce a ƙasar saboda gwamnatin Taliban ta cika shekaru 2 da sake dawowa kan madafun ikon ƙasar. A birnin Kabul dai, babban birnin ƙasar, jami'an gwamnatin ƙasar sun gudanar da fareti a tsohon ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Kabul da kuma wasu bukukuwa na murnan cika shekaru 2 da samun nasara a kan tsohuwar gwamnatin ƙasar wacce ƙasashen yamma suka kafa ko kuma suka bawa iko a ƙasar. Abubuwan da mutanen ƙasar Afghanistan ba za su taɓa manta da shi bayan dawowar Taliban kan madafun iko a ƙasar da sun hada da tilastawa matan ƙasar tsatsauran ra'ayinsu na addini, wanda ya hada da hana su karatun sakandare da kuma jami'a. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Gwamnatin sojoji a jamhuriyar Niger sun buƙaci jakadan ƙasar a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast ya dawo gida saboda shawara, bayan jawabin da shugaban ƙasar ta Ivory Coast ya yi dangane da shirin ECOWAS na farwa ƙasar da yaƙi. Tashar talabijin ta Channel TV 24 ta Najeriya ta nakalto majiyar sojoji masu iko a ƙasar ta Niger suna faɗar haka a jiya Litinin, sun kuma ƙara da cewa Sun kira jakadan ƙasar a birnin Abidjan ya dawo gida ne bayan jawaban da shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara ya yi bayan dawowarsa daga taron ƙungiyar ECOWAS a birnin Abuja na tarayyar Najeriya a ranar Alhamis da ta gabata, inda ya ce nan ba da dadewa ba ƙungiyar za ta haɗa runduna wacce za ta maida Bazoum Muhammad kan kujerar shugabancin ƙasar Niger. Ouattara dai ya kara da cewa gwamnatinsa za ta ba da sojoji 850 zuwa 1,100 tare da waɗanda gwamnatocin ƙasashen Najeriya da Benin za su bayar don yin wannan aikin. Sai dai a jawabin bayan taron ƙungiyar a ranar Alhamis da ta gabata, ƙungiyar ta ce ta fifita hanyar diplomasiya da kuma tattaunawa, duk da cewa ba ta ɗauke batun dawo da demokuraɗiyya da ƙarfi a jamhuriyar Nijar ba. Sojojin da sun zargi ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS da aiki a madadin wasu manya-manyan ƙasashen duniya wa'anda ba su ambaci sunayensu ba. Ma'aikatar man fetur na tarayyar Najeriya ta yi kira ga ma'aikatun gwamnatin tarayyar ƙasar da sauran masu motoci su mai da injinan motocinsu zuwa masu amfani da iskar gas, wato CNG, saboda sauƙinsa idan aka kwatanta da man fetur. Kamfanin dillacin labaran Najeriya nan ya nakalto babban sakatare a ma'aikatar man fetur na ƙasar, Ambassador Gabriel Aduda, yana faɗar haka jiya Litinin a lokacin da yake karɓan sabbin motocin bas-bas na ma'aikatar. Labari ya kara da cewa babban sakataren yana yin wannan bayani ne a madadin gwamnatin tarayyar ƙasar, kuma a cikin matakan da gwamnatin tarayyar ƙasar take ɗauka na rage raɗaɗin da mutanen ƙasar suke fama da shi bayan an cire tallafin da gwamnatin tarayya take bawa man fetur a ƙasar. Ambassador Aduda ya kuma bayyana aniyar gwamnatin shugaba Ahmad Tinubu na kyautata rayuwar ma'aikata, musamman a cikin mummunan halin da suke ciki a halin yanzu. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.